Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar tawa, inda takaddama fa bai ƙare ba. Wayansu fastoci da kuma wato manyan kiristoci suna yin tambaya wato game da Yesu, inda su fa har yanzu suna shakku a game da batu da wato musulmai suke faɗa musu da gaskiya. Sai dai kun san gaskiya tana tare da ƙalubale, ba kowa ne ke iya ɗaukar ta ba, sai wanda Allah ya so kuma ya shirya. Muna fatan Allah ya ci gaba da shirya mu, Allah kuma ya tsare gabanmu da bayanmu, ya kuma wato kyautata ƙarshenmu. Wannan fasto ya yi batu inda yake tambaya, shin a ƙur'aninku shi Annabi Isa manzon Allah ne? Mu kuma inda muke cewa shi fa ba wai manzo ne na Allah ba, shi kuma wai ɗa ne na Allah a yanayin tunaninsu. Fatanmu Allah ya ganar da su, ya ganar da wato wanda suke cikin ɓata. Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu dace. Yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Wa rasulan ila bani Isra'il, kuma shi manzo ne zuwa ga banu Isra'il. Inni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, haƙiƙa lallai na zo muku da aya daga wurin Ubangijinku. Inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr, lallai ina halitta muku daga yumɓu a siffan tsuntsu. Fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idnillah, sai in hura a cikinsa sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa, sannan ina warkar da wanda aka haife shi da makanta da kuma gurgu. Wa uhyil mauta, kuma ina tada matattu. Yaya kake tada matattu ya kai Annabi Isa? Ya ce bi iznillah, da izinin Allah. Kaga wannan ayan ta tabbatar mana da cewa Annabi Isa alaihi salam manzo ne na Allah. Sai dai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi wasu mu'ujizozi kamar yadda yake ba sauran annabawa. Yadda yake gina tsuntsu, sannan sai ya busa masa rai, sai ya tashi ya zama tsuntsu, amma ya ce da izinin Allah. Sannan kuma yana warkar da gurgu da makaho, sannan kuma yana tada matacce, amma shi ya ce ya yake yi? Ya ce shi ne yake yi? Ya ce a bi iznillah, da izinin Allah. Kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Isa mu'ujiza, haka kuma ya ba sauran annabawa mu'ujizozi daban-daban. Kamar Annabi Suleiman, Allah ya ba shi mu'ujiza ta yadda yake controlling mutane da aljannu gabaki ɗaya. Sannan yana jin maganar dukkan dabbobi da ƙwari, sannan kuma yana jujjuya su duk yadda yake so. Sannan shi kuma Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mu'ujizan sanda ta yadda zai jefar da sandansa sai ta zama ƙatuwar macijiya. Sannan kuma ya daki kogin Nil ya rabe gida biyu ta yadda suka keta tsakiyansa suka wuce. Duk wannan mu'ujiza ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Musa. Shi kuma Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mu'ujizan da aka tara wuta rigi-rigi aka jefa shi ciki, sai wutan ta zama masa sanyi, ya fita ba abin da ya faru da shi. Haka kuma shi Annabi Nuhu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ruwan tufana, kamar yadda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mu'ujiza na Alƙur'ani ta yadda ƙananan yara suna iya haddacewa, kuma tun har duniya ta daɗe ba za a iya canza shi ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mu'ujiza ta yadda ruwa yana fita ta tsakankanin yatsunsa. Hakan nan kuma akwai lokacin da Allah ya mishi mu'ujizan tsagewa a lokacin wancan lokacin. Mu'ujizozi ne da Allah yake ba annabawa daban-daban, shine ya ba Annabi Isa shi ma nashi, hakan baya sa ya zama Allah. Ya kai dan uwa, kaga a wurare daban-daban ayan ta tabbatar mana da Annabi Isa manzon Allah ne, amma ci gaba da magana.
Kuma tambayar da zan yi maka shine, a cikin Kur'anin ku aka gaya muku aka ce shi Isa shi ruhun Allah ne, kuma aka gaya muku aka ce shi Isa shi kalmar Allah ne.
Ba kai kaɗai ba, Kiristoci da dama suna yawan kafa hujja da wannan ayan domin tabbatar da cewa wai akwai Trinity a cikin addinin Musulunci. Ba kai ka fara wannan maganan ba, wannan ma shi ma yayi.
Kafin kake cewa Isa kalman Allah ne, Isa ruhun Allah ne.
Shi ma wannan yayi.
Ga abin da kowane musulmi yarda da shi, ga abin da kuma kowane musulmi ke faɗa game da addinin Christianity, game da ban gaskiyarmu, game da imaninmu, ya yadda da su 100%. Daga farko da ya ce Isa ruhun lahi, wato Isa ran Allah. Hallelujah, mun gode Ubangiji. Ba makawa, wato idan ka ce Isa ruhun lahi, abin da ka ce shine Isa ran Allah.
Da sauransu da dama.
Kamar irin su Pastor Azaman Azaman da kuma Daniel, wato Mamman Mamman, duk suna ƙoƙarin su kafa hujjan da kalimatullah da ruhullah wajen su tabbatar da cewa wai ai Allah, Annabi Isa Allah ne. To, ku ɗauki littafi da takarda, ga lecture, mu je zuwa. Babban ayan da kuke kafa hujja da ita, ita ce aya ta 171 ta cikin Suratun Nisa'i, yanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Ya ahalal kitab, ya kuma abota littafi, wato Kiristoci da kuma Nasara, la taghalu fi dinikum, kada ku wuce iyaka a cikin addininku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kuma kada ku yi magana game da Allah sai dai gaskiya. Innamal Masih Isa bana Maryama rasulullah, lalle Isa Almasihu dan Maryam manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, amma kalmarsa ce ya jefa ta zuwa ga Maryama da kuma ruhi daga gare shi. Fa'aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da kuma manzansa. Wala taqulu thalatha, kada ku ce ɗaya cikin uku, ko kuma kada ku ce Trinity. Kaga ayan ma ta ƙaryata magananka. Intahu khairan lakum, idan kun hannu shi yafi muku alkhairi. Innamallahu ilahun wahid, lallai Allah abin bauta ne guda ɗaya. Subhanahu an yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata a gare shi a cewa yana da ɗa. Allahu akbar. A aya ɗaya ta tabbatar da abin da kuke faɗi ma ƙarya ne. Aya ɗaya tak ta ƙaryata dukkan wani ikirari da kuke yi. Kalli farko abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a wannan aya, ya tabbatar mana da cewa Annabi Isa manzan Allah ne. Sannan ya ce mana kuma kada ku ce Allah uku ne ko Allah ɗaya ne cikin uku, wala taqulu thalatha, kada ku ce ɗaya cikin uku. Sannan ayan ta ƙara tabbatar mana cewa lalle Allah ɗaya ne, innamallahu ilahun wahid, lalle Allah Allah ɗaya ne. Subhanahu an yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata a gare shi a cewa yana da ɗa. Kaga ayan duk ta ƙaryata, ta tabbatar mana da cewa Annabi Isa manzon Allah ne, sannan kuma babu Trinity a addinin Musulunci, sannan kuma ta tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne kuma bai da ɗa. Allahu akbar. Duk wani ikirari da kuke yi, a ayan da kuke ƙoƙarin kafa hujja da ita ta rushe dukkan wani ikirari da kuke yi. Wannan yake nuna ma da tabbas da gaskiyan Alƙur'ani mai girma. Musulunci gidan hujja. Ku taimaka ku yaɗa mana wannan bidiyon har ya kai zuwa gare shi da kuma ire-irensa, ya kai kuma zuwa ga waɗanda ake ƙoƙarin rikitarwa da jefa musu shubuha. Duk wanda ya yaɗa alkhairi yana da ladan wanda ya aikata alkhairi. Wassalamu alaikum.
Da fatan dai kun ji duk irin batu da wato wannan malami ya ba su amsar tambayar su. Shin me za ku faɗa game da wannan malamin? Tabbas yana yin ƙoƙari. Allah ƙara basira da kuma hasken ƙwaƙwalwa. Allah ƙara mar ƙwarin gwiwa da kuma ba da iko na taimakon addini, wato addinin Musulunci. Allah ya ganar da mu ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ku danna mana subscribing da alamar.